Ƙungiyoyin fararen hula suna ci gaba da gudanar da ayyukan wayarwa al'umma da kai, musamman ma akan tafiyar mulkin majalisar sojoji domin ceton ƙasa, inda wasu ke nuna cewa sojojin suna kan hanyar gazawa duba da irin tafiyar jagorancin nasu. A cewar wasu masu yaɗa labarun ƙarya da ƙanzon kurege a shafukan sada zumunta da sauransu. Sumana Ali Hamani shine shugaban ƙungiyar ta farar hula ta MCP da ta shirya wannan taron wayar da kan da kuma bawa al'umma damar kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, musamman ma abin da ke ci masa tuwo a ƙwarya a cikin wannan tafiyar ta ikon sojoji. Ya yi muna ƙarin bayani.
Abun da ya kawo mu yau, zancen sensibilisation ne. Tunda ni tun ran le 27 mutane suna zuwa escadrille ko ina, mu muke za mu ta wajen mutane da mu yi musu magana bisa ta yin da sabon ta yadda ake ciki. Yau ga mu na rond-point Sadiya. 44e quartier mu ne yau, tunda lokacin da azumi ya zo. Amma yau abin da muke nan muna musu magana, muke musu kasa ya yi kowa, zancen kasa, harkar kasa ya yi mutum. Kuma ina gayyato su san da sani sojawa wannan ba shi yiwuwa ne wani ya zo ya ce muna wani suke ma aiki, karya ne. Kuma nake shugaban kasa ji da kanshi ne yayi da yake shi in dai wani suna tare da shi sun ci amana, Allah ya ci amana su. Kuma sun doki Allah sai da mutane suke so. Mun zama nan inda ko suna gare ka, ko arme gare ka, kai ko sallah an ce ba mu sallah. To, mene ya sa mutane suna gaugawa? Komi da lokacin shi ne, tun da na gaya musu, nake musu wanda muna hulɗa da su mugaye ne, kowa ya san su. In ka kawo harkar Faransa, ka kawo harkar Amerika, babu mugaye bayan wannan. Sojawa sun san su. Saboda shi ne ba su yiwuwa su yi hulɗa da mutanen da kuma a zo a ce a za a yi wani bincike, za a yi wani kamu. A wannan duk bayan an tara komi da komi, za mu zo mu zamna. Wane mi ka ɗauka, mi ka yi, sane ne za a kira kowa da kowa ya zo ya gani, ya gai.
Sumana Ali Hamani ya sake jan hankalin 'yan ƙasa bisa ga abubuwan da ya kamata su mayar da hankali.
Dole ne 'yan kasa in za mu mai da hankali, mu mai da hankali dabara guda. Mu san da mutanen da muke suka yi ba za su yi haka ba, ba za su shale mu haka ba. Amma Allah ya yi su. Kaga yau tun ya yi kwana 4 yanzu da ana wa'azin kasa, malumai, bokaye, kowa iska tafin kama kana ce ma Allah, Allah ka kare mu da shegu ga, ka kare mu da wayan ga, tun da su wayan ga su ma ne Ibilisi. Allah ya kare mu da su, amma kariyar nan mene ne? Soutien populaire wannan, masse populaire wannan da suka fita suka kama ma CNSP, su ne muna ce mu kama juna, mu tsayi tsayin daka bayan CNSP, tunda wayannan ne ba su so mutane su taru su ce wanga shugaban kasar mu ne, wanga magabatan mu ne, muna tare da su. In ba haka ba, wani kari bai taya da su. Insha Allah kuma mutane sun fara gane. Tun da na gai nake internet wannan tun Première Guerre mondiale da su suna shi. Harka ne su yi yaki da shi, amma mu yanzu sun sa shi suna so su yi yaki da mu. Dole mu waye mu mutane kai. Don saboda shi ne yau ga mu nan a Sadiya, dole mu yi mu mutane 'yan kasa magana.
Wannan dai shine karo na 39 da wannan ƙungiyar ta MCP da ke ƙarƙashin jagorancin Sumana Ali Hamani suke gudanar da wannan tarukan wayar da kai tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023 da sojoji a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin Bazoum Mohamed, juyin mulkin da ya samu goyon bayan 'yan ƙasa 100%. Soli Ali, Kurfai TV, daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Kurfai Hausa TV.